To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kamar da muka saba, yau mun ci sa'a. Mun ci karo da Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah, inda muka ɗauki tsawon lokaci muna ta neman shi, muna ta neman shi. To Allah ya nufa yau mun haɗu da Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah, wanda ya shahara gurin cire aljanu, wanda ya shahara gurin kashe gobara wanda aljanu ke saka, wanda ya shahara gurin ina al'umma waɗanda za ka ga mace tana so ta yi aure amma da ta samu miji ya gudu, ko kuwa ta yi auren ta ga cewa irin cewa ba ta so zama gidan aure, ko kuma mutum ya samu mukami ya shiga ofis ɗin ya ji kamar ana kunna mashi wani abu na gobara. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu je wajen Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah ya fara gaisawa da al'umma. Malam Ibrahim, barka da zuwa.
Barka ka dai. Masu kallo da sauranmu, ina maku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Malam Ibrahim, daga ji ana ɗan lokacin hunturu, kuma mun yi magana kana mu'amala da mutanen ɓoye, kana ƙyale masu taimako, kana kora waɗanda suke cutar da al'umma. To bari mu ga wannan, wai me yasa irin wannan lokacin waɗannan wato mutanen ɓoye suke tashi cikin al'umma?
Eh to, Anas Garba Gusau, ka san su aljannu. Akwai waɗanda su imani da Allah, akwai waɗanda ba su imani da Allah ba. To cikin waɗanda ba su imani da Allah ɗin ba shine sai su bokaye sai su haɗu da su. Za ga a cikin irin yanayin hunturu haka, wanda adda hauka sai ga ta tashi. To su boka wani lokaci da su ake haɗa kai sai a sa miyagun aljanu su rikita mutane. Za ga ana tama mutane asirai, wani ya haukace, wani a ƙona mai shago, wani a ƙona mai gida, wani in ma yana da wani ciwo a cikin jikin shi na iska ɗin sai ga tashi yana kumbura, yana kumbura, wani yana aman jini. Ga dai abubuwa dai daban-daban. Wata kuma in babu aure, dama suke hana auren, ko wani ya zo da ya mafarki da wani maciji ko wani zaki ko wani wasu ruwa, sai ga bai ƙara zuwa. Haka nan abubuwa dai daban-daban daban. Kuma wannan abun gaskiya mata da maza ne duka ake wa. Ba ka ɗauka wai mata ne kawai suke da aljanu, a har da maza akwai masu aljanu sosai.
Za a iya cewa lokacin hunturun nan abin ya fi tasiri ne?
Eh, kusan lokacin hunturu abun yana da tasiri domin suna amfani da wannan lokacin kuma suna yin ɓarna gaskiya.
To malam, abin da muke so mu duba, za ka ga idan wannan yanayi ya zo sai ka ga ana yawan tashin gobara, kuma a yi a yi a kashe, a yi a yi a kashe. To wannan yanayin yana da haɗi ne da lokacin da ake ciki na iska ɗin, ko shi ma ana samun miyagun da suke amfani da wannan yanayin su je su ta cutar da mutane?
Anas Garba Gusau, kowane lokaci mayagun aljanu na iya zuwa su ƙone gidajen mutane idan an tura su. Su ƙone kasuwa. Za ga kasuwa mai yawa a rasa me ya kawo tashin wutar. Za ga cewa su wa'annan miyagun aljanu sun je su yi wannan aiki. Command ake ba su, umarni ake ba su cewa su je su yi kaza, sai su je su yi kaza. Ina ganin in baka manta ba, duk da dai ba za ka manta ba tunda aikin ka ne kai ɗan jarida. A nan DITV Alheri Radio akwai rufe-rufe ɗina da yawa wanda ga inda ni je, inda su gidajen suke ƙonewa, kuma in je in yi aiki kuma wuta ba ta ƙara tashi cikin yardar Allah. Ina da wannan rufe-rufe ɗin da yawa wanda ni na je ni wannan ayyuka a nan gida Najeriya.
To kamin mu yi nisa cikin wasu sauran tambayoyin shine, duk irin waɗannan in mutum ya haɗu da irin wannan damuwan, ana iya samun Malam Ibrahim Mai Baiwa Daga Allah domin ya duba masu irin wannan matsala kuma a samu dacewa da yardar Allah?
Ai shi yasa ga wasu wani lokaci ban samun zama. Ba wai gobara ba, har tsorace tsorace ana bawa gidajen mutane. An sha ba da tsoro, mutum ya gina gida, gidan ma ya gagare shi zama. Yau a ga tsoho, gobe a ga tsohuwa, wani lokaci mutum ya je ya zo shiga gida ya ji an kaura mai mari, wani lokaci ɗakin ko da AC da komi da komi, sai ka ta jin zafi, ka ta jin zafi, ko ka ji ana wani ƙara, ana wani ƙara, ko ka ji ana wani ƙugi. To duk wa'annan wuraren da ake samun irin wannan problem, ina zuwa da kaina, ban taɓa aikawa ba. Sai in je da kaina, kuma cikin ikon Allah in asiri ne aka yi da su in wargaza asirin. In ma su ne a wurin zaune kuma in kore su in ce ku bar wurin, kuma da izinin Allah za su bar wurin. So wannan baiwa Allah riga ba da ita ko ina da ko ina. Ba wai ita wannan baiwa ba a ma ƙarya da ita. Don ko ka yi ƙarya da wannan baiwa sai asirin ka ya tonu. Domin aikin a kawo maka yanzu ka yi shi. Abin da mutane ba su gane ba shine, ba wani mai cewa shine baiwa daga Allah wanda aka sani a Najeriya. Ba ina bugun gaba ba, ba ina alfahari ba. Ku kanku 'yan jaridu kuna alfahari da wannan baiwar. Menene shine?
Ban taɓa ba ku kunya ba cikin ikon Allah. Duk aikin da aka kawo zan yi shi cikin yadda Allah, kuma zan yi nasara kansa. Don haka nan ba ni jin tsoro, ba ni jin shakka, ba ni da guru, ba ni da laya. Cikin ikon Allah, kai ko yanzu ma mai aljanu a kawo shi, a kawo in ci uban aljanu, ba abin da ya dame ni. Allah ne ya bani abuna. Ba sai na wanka da magani ba, ba sai na ɗaura karhu ba, ba sai na ɗaura laya ba. Ko ina da ko ina, duk inda zan, duk Najeriya da inda ba Najeriya ba, da gidana Najeriya da ƙasashen waje, duk inda zai aiki, zan je aiki aljanu. Wala har jin daɗi nake kawai zan je Maka. Saboda kawai zan je in je in jihadi nake ji. In je in boka ne in ci uban bokan, ba abin da ya dame ni. Da kayan yaƙin shi na shirmen shi kawai in je Allah ya bani abuna. Kuma alhamdulillah ina da imani, duk abin da zai raba da imani wallahi ba na son shi, ba na ƙaunar shi.
To malam, abin da muke so mu duba, tun da kayi bayanin kana duba masu irin wannan matsala, sai ka ga yanzu wannan lokaci na hunturu, sai ka ga masu ɗan taɓin hankali kaɗan, sai ka ga abun yana yawan tashi, abun ba arziki, za ka ga ko gidan mijinsu ko mace ko namiji, za ka ga abun. To shi kuma ya labarin wannan yake, malam?
Al'amari ne wanda ya zan su mahaukata kala-kala ne. Akwai wanda shi mahaukata shaye-shaye yake yi. Amma ina so in tabbatar muku cewa ku masu kallon mu da sauran mu, hatta shaye-shayen nan akwai wanda ake ma asiri suna yin shi. Akwai wanda kuma shi ciwon nashi ba na shaye-shaye ba ne, hauka ce wadda Allah subhanahu wataala ya jarabce shi da ita. Akwai wanda shi kuma iskokan ne suka rikita shi, su a tare da shi kuma suka rikita. Kuma wasu iskokan in ka neme su a wurin zaka same su a jikin shi. Wasu iskokan kuma sun riga su haukata shi ne, amma in zaka shekara nawa ka ce wai sai ka ji aljini ya yi magana a cikin jikinsu, ba za ka kuma samu ba. So baiwa da Allah ya bani shine zan iya ganin cuta wadda aka yi ta asiri a cikin ɗan adam.
Kana da baiwar gane asiri.
Kamar ina kallon talabijin in kunna, haka nake kallon cuta. Ina zaune, wallahi tallahi.
Kamar yadda masu kallo suke kallon.
Kamar da masu kallon mu suke kallon mu, haka ina ke kallon cuta. In kana da ita zan ganewa. Idan asiri aka maka, in gashi nan yana yawo, gashi nan kuma ina taɓa shi gaban kowa, kowa da kowa ya gani. Kowa da kowa, duniya ta ga san aiki na, ta gani, ta gani. An ce baiwa daga Allah, tun ana faɗi, ana faɗi, wasu ma suna yin ƙarya, suna har ma ni zo a katin nake, katin gida nake ba, ni zo ni sa hotuna don a daina ƙarya da sunana. To har yanzu baka sani ba. A Rafin Guza nake sabon garin NDC, amma har yanzu ka sa kuma su ƙarya da ni. Ka san in Allah ya baka baiwa, ya baka mulki, ya baka kuɗi, ka gane ko?
musamman na
To sai ka yi hankuri, domin kana da masoya, kana da maƙiya, kana da mahasara, kana ɗan kowa da kowa. To kai tunda Allah riga ya baka, to sai ka yi haƙuri kawai. Allah riga ya ɗauka darajar ka. To duk wani wanda zai ce maka wani kai ba kai ba ne, ƙarya yake yi, kai ne, tunda Allah ya ce kai ne. Amma wa'anda abin mamaki shine su masu cewa su ne baiwa daga Allah, su ne ba yan ka a kawo ki mana su yi shi mana. Amma sai a ɗauki ɗan ƙullin magani a baka, ce ka je kai kaza, ka je kaza, ko a ce ka je kai wanka da kaza. A kawo aikin kai ka kula aljanin, a kawo haukat kai aikin haukat. Amma sai a ce kuma a'a, wannan ai matsala na iskokai ne. Sai an je an sai awakai guda 10, an je an yanka. Sai an je an sai raguna manya manya guda 10 ko guda 5, an je an yanka. Wa ya ga muku haka ke yi? Wannan ba wannan magana yanke yanke aje ai wanka da jini shirka ne da Allah tabaraka wa ta'ala, ba baiwa bace ake gwadi.
A iya cewa shi Malam Ibrahim baiwa daga Allah, idan mutum ya zo gurin shi koko cikin abubuwan da yake na gwagwarmaya, ba magana a kawo wani abu, kai ne sai dai kai ka ba da wani abu na abu.
Wai ina zuwa, wai ina zuwa. Aiki nawa aka yi? Aiki nawa aka yi? Khalid da bai magana shekara 1 da wani abu, wanda aka yi asiri a janna suka sa ana yi magana. Ni ne ni wannan aikin wanda Khalid din ne ya zo yana magana, kuma duniya ta gani wannan bidiyo ya yawo. Kai, an yi amma addu'a a Saudi Arabia, an yi addu'a a Dubai, an yi addu'a a America, an yi addu'a a ƙasashen duniya daban-daban, banda ma nan gida Najeriya. So na samu addu'o'i daban-daban a wajen yan uwa musulmi da kiristoci duka, an yi addu'o'i daban-daban wanda suka maka wannan aiki. Ni ne aikin alaramma wanda ya haukace, wanda aka ɗauko daga unguwar Rimi, wanda ba a san alarma ba ne, sai ma na mashi aiki ma da haukar tashi kuma na karatu Alƙur'ani mai girma. Aka bashi Qur'ani ta da karatu. Ni ne aikin wani alarma dan Fulani wanda aka ɗauke tilawa gaba ɗaya, ya zo kuma tilawa Mahaddacin Alƙur'ani mai girma ne, kuma tilawa ta dawo.
Mahaddaci ne.
Ni ne aikin dan Maiduguri wanda ya haukace, kama kaftani shi na ta yagewa. Ni ne aikin wata yara da aka kawo wadda macijiya take zama. Duk ɓaɓɓaci aljannu, ɓaɓɓaci aljannu na aje ta a cikin ɗaki. Na ce to yanzu tunda tana zama macijiya, a bani minti 30 ta kuma macijiyar don uba aljannun.
Aka dawo kuma aka isko ka tagatanan ba ta rikida ba. Eh, ni ne ni aikin a wasu gida, wani gida da annan daga wanda ina cikin gidan, yan jaridu su ona fa sun ka bi ni. Eh, suna na ba su mutu ba, ba ni aiki akan ƙarya. Duk abin da ka ji na faɗa an yi shi.
Mutum ma duk abin da ke faɗa yana
In kana shakka, ka zo ka tafi yan jaridun. Ni ina aiki na bil haƙi, da gaskiya ne. In kana tambaba duk kuma bari ka sani ba, ka ba dan jarida ba ne. Idan ba muna DITV Alheri Radio ba. Duk wanda ya yabe ni ya ba da faɗi na akan ƙarya, Allah ya mai albarka. Duk abin da ɗan jarida zai faɗi ya yabe ni akan ƙarya, ban yahi mishi ba, kowane ne ko kai ne. Ni abun ina aljannu suke don ubansu, ina suke? Ba abin da dame ni. Ka zo a buga, su zo a yi mana su aljannun.
To malam, wani abu Da muke wani abu da muke so mu duba, sai ka ga mace ta daɗe shekaru da shekaru, za ga tana da farin jininta, tana da masoyanta, kuma ga ta Allah ya ta kyakkyawa, kuma za ka ga tana da tarbiyyarta da komai, amma sai abu ya kan kama ba masoyan nan ba ta da su ba, sai ka ga kawai auren ya zo an fasa.
Ka gane? Gaskiya kawai kana mutane gaskiya ne kawai. Gaskiya da gaskiya ne.
Akwai sharrin irin miyagun bokaye ne waɗanda suke asiri?
Waɗansu wani lokaci su matan suke ja maka su irin wannan damuwar. Domin tun mai na arziki, mutumin arziki, mutumin kirki yana son su mishi walakanci, su walakanta shi. Wani in yayi imani da Allah, wani bai imani da Allah, sai je ne bai haɗa kai da boka je walakanta rayuwarki. Ki daɗe baki aure bai ta haɗa ki da aljannu. Ka gane ko? Wata kuma saboda ta aishi na wancan, ta aishi na wancan, ta yi yaudara, ta yi yaudara, sai Allah ta'ala jabci ta da wannan mayagun aljannun. Tun tana da ɗan kyakkyawan da mutane suke so tana alheri, har ta kai ga ma kyan ya gushi, a zo a rinka ban aljanu shedi ana cewa su suka rata aure, kuma ƙarya ne.
To idan To idan misali iyaye ko su matan suka ji suna da irin wannan damuwa, suna iya tuntuɓar Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, kana duba irin su?
Duk ana samun irin wannan abu. Eh, to ai abin rabo ne. Rabo ne. Ni fa gaskiyar magana shine, kaga kamar misali da gidana sama da mutum 900, 1000 zaka samu a gidana. Ina masu aiki, ina ba su magani. Amma yanzu screening nake yi, ba kowa ba ne wallahi. Zaka ba wai kowa.
Da wanda ya san ka ana taruwa ƙofar gida, yanzu an zamanantar da abun, ba irin haka.
Ba A'a, ba dole ba ne sai na tara wannan gayya da nake yi, a'a. Ba dole ba ne sai na tara irin wannan mutanen gayya. Wanda ni ga dama shi nake ma aiki, wanda ba ga dama zan ce ita ya bani wuri. Ba dole ba ne.
Abun da ce.
Ni fa ba zama dole sai na maka aiki ba. In ka ga yadda in maka, in baka ɗauka tai abinka. Kuma mutane su imani da Allah subhanahu wataala. Akwai mutane da ke so in ja kunnen su, hankalin su. Shine duk wanda zai gaya maka wani abu akan baiwa daga Allah, ka zo ka san baiwa daga Allah nan don Allah, don girman Allah. Gada wani ya zo ya ɗau mummunan magana a kaina, kai ka koma can gehe ka yadda. To wannan ya rige sun tsakaninka da Allah. In wani ya ce maka baiwa daga Allah kaza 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 kaza, ka zo ka same ni. Gada wani ya zo ya ashi kuɗin ka ce shi zai ma hanyar zuwa ganin baiwar Allah. Ni kowa ne zai gani na, da talaka da mai kuɗi, kowa zai gani na. In baka gani a gidana ba, ka zo ofis ɗina inda nake aikin ɗan sanda, ka bincika ka jiya. Ka same ni, ka samu lamba ta.
A iya cewa in mutum ya ce shi baiwa daga Allah ne, to yana ba da magani, to shi jami'in tsaro ne? In ba a mutu sa wata hanya ce ta gano kai ne. In mutum ya ce baiwa daga Allah kuma bai nuna shi jami'in tsaro ɗan sanda ne ba, akwai gibi kenan.
A to ka bani dariya. Anas Garba Gusau.
Na'am, Malam Ibrahim.
Masu ma ƙarya da wannan baiwa suna kuskure. Wallahi sun san ba za su iya ba. Sun san ba za su iya ba. Bari in gaya maka wani abu. Ni da nake aikin ɗan sanda, ka san wani abu? Ka san saboda ni Allah bai samu wani girman kai ko wani abu, ni wallahi lokacin ma mace da kai ɗan sanda ne. Saboda ban ɗauko wannan jidali ni in sa kaina.
Kuma gashi kana zuwa aikin ko?
Ina zuwa aiki na, amma ban damu da kaina ni. Kamar in lokaci na yayi za ka gani wajen aiki na, ban taɓa yin wani girman kai in ce wai a'a ba zan je ba. Ka gane?
Na'am.
Ban sa maka na cuta kowa. Ban sa maka na yaudar kowa. In ka kama aiki na aljannu ko asiri ko sammu, wallahi in ban iya ba, komai mulkin ka zai ci da ka guda kenan, ba zan iya ba. Zan yi ba.
A iya cewa akwai ayyukan da in ka san ba naka ba ne kana ci gaya ma mutane, ba irin masu ba da magani ba, komai suna yi ba.
Ai kuma shaida ne. So nawa kuna zuwa gida na kuɗi kirfot? Kuma ai duniya tana ganin aikin. Ni abin da muke ran sani shine sai dai akwai wani abu daga ga Ubangiji. Zai iya yiwa nama mutum 95 aiki Allah ya warkar da su kuma ya biya musu buƙata. Zai yi wa'annan mutanen guda biyar Allah bai dani ne ta sanadi na za su samu waraka ba. To babu yadda zan yi. Babu yadda zan yi. Akwai aminai na da dama wanda ba Najeriya suke ba. Akwai wanda gaskiya na yi Allah bai yarda ta hanya na suka samu biyan buƙata ba. Alhamdulillah.
Amma akwai da dama kuma Allah ya biya musu da buƙata. Wanda Allah 'yan kasuwa wanda aka tattauye, aka ba su asirai, aka tattauye masu dukiya, akwai wanda sun role da yawa. Akwai wanda an makantar da su da yawa, ni ne sanadin suka warke. Akwai rufa rufa ɗina da yawa ko a nan DITV Alheri Radio akwai su.
To Malam, abin da nake so mu taɓa kamin mu je wurin 'yan kasuwan nan. Yanzu ni a ce yanzu gashi a ce muna tare da kai a nan Kaduna, ƙila al'ummar Kaduna suna, to ƙila wani na ƙasar waje, ƙila wani na wata jiha, ƙila ko Kano ko Sokoto ko Niger ko Niger ko Kamaru ko Cote d'Ivoire. Dole sai ya taso tun can tun inda daga inda yake ya zo gurin Baiwa Daga Allah, ko duk cikin baiwa duk inda mutum yake za a iya mai aiki?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya.
Na'am.
Na sani da kaina akwai mutane da sun sha zuwa daga Amerika gidana. Yanzu in kana Amerika ɗin zan maka aiki.
Na'am.
Baiwar ta ƙaru fiye da yadda mutane suka sani irin a da. In kana London zan maka aiki. In kana Saudi Arabia zan maka aiki. Duk inda kake a ƙasashen nan kan neme ni in maka aiki, da izinin Allah zan maka aiki. Amma idan ka yarda da Allah, wallahi ko nawa zaka bani in baka imani da Allah ba, wallahi baka san biyan buƙata. Sa'ilin nan mutane su sani cewa har yanzu ina nan da imani na. In duk har baka warke ba ko buƙatar ka bata biya ba, wallahi daga Allah ne. Ban san yadda zan yi in yi munakisa wannan ne mai ya samu biyan buƙata ba, wannan ne mai gaje gaje, a'a. Duk abin da zan ma wancan,
Abin daga Allah ne.
Duk abin da zan ma wancan mai mulki, shugaba, to wannan talakan ma mai dan shago dan ƙarami haka zan mishi. To biyan buƙatar nan daga Allah ne. Kuma hawa yau ina godiya a wajen mai gidana, don mai gidana ne. Kuma don ka san duk irin mutane in sun maka abin alheri ba za ka taɓa manta da su ba. Kuma za ka yi godiya a kansu. Kuma za ka yi addu'a na fata alheri a kansu. Kuma za ka yi ma ƙasarka addu'a. Na farko muna ma wannan ƙasa tamu Najeriya addu'a, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya.
Amin.
Na biyu, a jiha ta da na hito, jihar Zamfara, su ma Allah ta'ala ba su zaman lafiya gabaki ɗaya da dukkanin wasu jihohi inda ake da matsaloli, Allah ka zo da mu lafiya.
Amin.
Dukkan wasu fitintunu, Ubangiji Allah ka kwantar da su.
Amin.
Ina godiya ga ainihin wato babana.
Na'am.
Iyalina suna cewa babana, ka gane babana?
Ai, muna jin ka ne ma.
To babana na Minna.
Na'am.
IBB.
Na'am.
Allah shi ƙara mashi lafiya.
Amin, amin, amin.
Allah shi ƙara mashi lafiya.
Amin, amin.
Sai mai gidana kuma a gwamnan Kaduna,
Na'am. Na'am.
Alhaji Uba Sani.
Na'am.
Shi ma Allah shi ƙara mashi lafiya. Kuma ina miƙa gaisuwa ta wajen shugabana, Commissioner of Police Kaduna State Police Command.
Na'am.
Allah shi ƙara mashi lafiya tare da makarrabansa baki ɗaya.
Amin. Na'am.
Kuma ina godiya ga DPO Kawo,
Na'am.
Alhaji Abubakar.
Na'am.
Ɗan Sokoto ne, shi ma mutumin kirki.
Na'am.
Shi bai yarda da zalunci ba. To muna irin wannan 'yan sanda muna son su. To Allah ƙara masu ƙarfin imani.
Na'am.
Mai gidanmu na ƙasa, Sufeto Janar 'yan sandan Najeriya, Allah shi ƙara mashi lafiya da kuma ƙarin kwarjini na taimaka ma jama'a. Domin kaga ko wannan Kirsimeti da aka gabatar, ya ba da umarni a tabbatar an samu tsaro na zaman lafiya domin tabbatar da samun zaman lafiya, kowa ya bikin shi lafiya.
Na'am.
To haka nan kaga su ma, mu ma musulmi idan namu sallah ta zai ba da tsaro cewa a abin nan. To muna godiya akan wannan abubuwa.
Na'am. To, Malam, duk kusa in muka zo ƙarƙarewa akwai garaɓasa da kake ba ta addu'o'i. To, yau ma akwai?
A'a, wannan karon ba zan ce komi ba.
Na'am.
Illa dai akwai wani bayani da zan yi.
Na'am.
Na farko, don Allah,
Na'am.
don girman Allah, kar ka dogara gare ni.
Na'am.
In zan maka aiki, ka dogara ga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke bani nasara. Na farko kenan. Na biyu, Don Allah gar ka yi zalunci. Akwai almajirai 'yan uwana kuma suna jina. Mu tsaya ga gaskiyar mu, duk wanda ya tsaya gaskiyar shi Allah zai taimake shi. Gar ka haɗa ƙarya da gaskiya. Duk lokacin da ka haɗa ƙarya da gaskiya sai Allah ya tambaye ka. Idan ka tsaya gaskiya kuma Allah zai ɗaukaka darajarka. Mu guji da zalunci kuma mu riƙe ibada da gaskiya. Kaga sallah, gar mu yi wasa da sallah. Eh, gar mu yi wasa da sallah.
Kuma abin da zan ƙara muku, ladani ne kuma limami.
Sallah tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma sallah na ɗaya daga cikin hana zalunci. A gane? So wannan abubuwan shi nake jan hankalin mutane da shi. Gar mu yi zalunci. Gar mu ha'inci kowa. Hatta da giba wannan na muhimmanci, gar ka yadda a yinka yin shi da kai.
Duk abin da zai ci mutuncin mutum.
Duk wani abu zai ci mutuncin ɗan uwanka ko musulmi ko kirista, gar ka yadda a yi shi da kai. Gar ka yadda a haɗa kai da kai a zalunci wani. Eh? Ta hanyar an san mai wani abu ko a yaudare shi ko kuma a bashi wani abu, wasu itace wanda ba gaskiya ba, a ce wannan shine, ka je kai kaza kai kaza, wanda kuma kai almajiri dan uwana ka san wannan abun ba gaskiya ba. A'a, in Allah ya baka ya baka, in bai baka bai baka ba. Allah ya sa mu dace.
To jama'a masu kallon mu sauraron mu, kamar da kuka je doguwar zantawa Eh, waɗannan lambobin ai masu kallon mu sauraron mu, kamar da kuka gansu tun daga farko har ƙarshe mun rubuta su, suna nan duk wanda
Akwai lambobi na ko? Sai dai bayani shine shi wannan MTN ɗina, shi da shi nake WhatsApp, ana kira na da shi, ina WhatsApp da shi.
To gashi nan mun rubuta WhatsApp da kira, kuna ganin shi a rubuce.
Yawwa. Eh, shi kuma ya ita din shi kira na kawai ake da shi. Amma shi wannan MTN ɗin ana kira na da shi kuma ina WhatsApp da shi.
Gashi ne kamar yadda kuka ga mun rubuta WhatsApp da kuma kira.
Don haka nan Yawwa. Kuma yadda nake ganin mutane a ranakun Asabar da Lahadi. Kuma abin da nake so mutane shine su mini uzuri. Idan ka kira man ɗauka ba, ka mini uzuri. Kana iya ka mini text message ko kuma ka neme ni a WhatsApp ka mini magana. Insha Allah ko da ina wani abu, kun gani ma'aikaci ne. Ina aikin gwamnati. Kuma gaskiya bani wasa da aikina. Kuma ayyuka gaskiya suna mini yawa. So akwai aikin da ba zan samu kai magana da ni ba, ƙila ina cikin aiki, sai ka bani uzuri, in na gama ni in ɗauki waya, in ɗauki wayanka. Wallahi wasu mahaukatan nan sai na yi kokuwa da su fa. Wasu aljanun nan sai na artaba da su fa. Eh? In kai ne aka ce ka zo kai aikin Anas Garba Gusau, motar nan ta da yanzu da ce da za baka ita ga wani, wallahi ba za ka yi ba.
Ai ni ma ga nawa aikin nan ina yi, ai kowa da abinci.
Da kuma da yadda Allah ya aje shi.
Kai bai wanda Allah ya maka, ga ka ɗan sandan, ga ka limami, ga ka ladani, ga ka baiwa daga Allah, ga ka mai sai da motoci, kai bari dai mu yi shiru.
Aiki ya yawa.
Eh, abun ya yawa. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, da fatar duk mai wata damuwa cikin wanda muka ambata ma da wanda ma ba mu ambata ba, wannan lambobin da suke rubuce na malam na MTN ɗin ne, ga ta mun rubuta masa kira da WhatsApp, shi kuma zan ɗin za ka iya kira kawai ko ka tura saƙon ta kwana. Malam Ibrahim, muna godiya da ka kasance tare da mu, sai wani lokaci idan mun ƙara.
To ina godiya, Allah saka, Allah saka da alheri.
Yau muna godiya. To kuma jama'a masu kallon mu sauraron mu, muna godiya da kuka bi mu tun daga farkon shirin har ya zuwa ƙarshen. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Muna godiya.